Inda lalacewa ta shigo kenan.
Dokta ya ba da misalai na wasu jajirtattun mutane kamar marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata da Alhaji Usman Bashir Tofa, wanda duk abin da ya shafi yankin Arewa ko kuma jihar Kano sukan tashi ba tare da sun yi shawara da kowa ba su je su magantu. Amma tun bayan rasuwarsu har yanzu ba a ji ɗuriyar dattawan nan da dokta yake magana ba, ko wasu da za a iya cewa sun maye gurbinsu. Dokta, wani hanya ya kamata a bi yadda za a farfado da wancan tsarin da su waɗannan mutane suka rayu a kai?
Hanyar da suka bi za a riƙa bi. Akwai waɗanda su sun san cewar za a iya ƙaddara su. Saboda haka in sun ji abu ya tafi ba daidai ba, su kirawo ko su tashi su je ko su yi waya su sa baki. Za su ga an yi. Da hankali a hankali za ka ga in Allah ya yarda an sami irinsu. Ba a rasa kwata-kwata ba. Yanzu in ka kalli rigingimun masallatai da yadda ake tafiya majalisar malamai, Council of Ulama, nan da nan a haɗu a warware ta, za ka ga har yanzu akwai burbushin cewar in Allah ya yarda akwai sauƙi a cikin al'amura. Kuma akwai waɗanda suna nan a ɗaiɗaikunsu jifa-jifa suna kiran manya, suna yin magana da su, suna maganar yadda za a tsaftace abin nan. Ana nan ana ɗan yi, amma abin ya fito fili ne a sani sosai kamar yadda aka yi a baya. Wataƙila sai a hankali insha Allah.
Dokta, matsayinku na masana akan lamarin da ya shafi siyasar ƙasa da ta duniya baki ɗaya, idan muka ƙara kallon jihar Kano, za a iya cewa madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ja layinsa da nasa lissafin. Shi ma gwamna mai ci Abba Kabir Yusuf shi ma ya ja layinsa da mabiyansa gaba ɗaya. Shin wa za a iya cewa zai irga riba a wannan tsarin da kowa ya ɗauka kuma ya ja mabiyansa?
Sai an kaɗa ƙuri'a za a gani.
Sai ranar zaɓe kenan.
Eh, yana daga muhimmancin zaɓe ɗin, saboda duk wanda ya yi magana yanzu zai faɗi ko dai san ra'ayinsa ko kuma ma son zuciyarsa. Yawwa, ko kuma ko kuma fahimtarsa ma, zai zama fahimta iya fahimtarka.
Babu hasashe, ba hasashe.
Yawwa, za ka faɗi iya fahimtarka ne, ka yi hasashe, ba lallai i zama haka ba, amma zaɓe shi ne zai tabbatar maka da hakan an je bakin ƙuri'a.
Na'am. To dokta, idan a gurguje cikin 'yan sakanni, idan muka kalli rikicin Gabas ta Tsakiya, wani tasiri yake da shi ga tattalin arzikin Najeriya ko kuma siyasar Najeriya, la'akari da mabiya Shi'a da ake da su a nan gida Najeriya?
Wato ba Najeriya kaɗai ba, duniyar ce gaba ɗaya. Saboda yadda ta ɗinke ta zama ɗaya. Kaga dai na farko babban tasiri na tattalin arziki ne. A dalilin cewar matatun manmu ba sa aiki yadda ya kamata. Don haka dole matatan man Dangote ita tafi abin nan. A dalilin haka Dangote zai sai mai a farashin da ike na duniya. Kuma ko Najeriya ce za ta sayar masa ko a waje zai siyo, farashin da ike a duniya shi zai abu. To kuma wannan yaƙin ya sa farashin mai ya tashi a duniya. Don haka zai siyo mai da tsada. Don haka in ya tace zai sayar wa da 'yan Najeriya da tsada. Saɓanin haka in suka ji ba sa so, sai dai in ya haƙura ya rufe matatarsa. Yana rufewa, tun da Najeriya ba ta da matatun mai da za su ta samar da isasshen man, man zai daɗa ninkawa ninkin ba ninkin yadda ake kokawa yanzu. Ko kuma i matuƙar ƙaranci, a komo wannan shekarun na baya da ake kwana da kwanaki a layin mai ana neman sa.
Sabida ɗaukewar man.
Saboda ƙarancinsa. Saboda haka a halin da ake ciki kenan. Saboda haka kowa aljihunsa ya gaya masa. Sannan babu tsari a Najeriya na cewar bari ta sauƙaƙa wa 'yan ƙasarta. Domin wasu ƙasashen da man ya tashi, inda su suna da shi, in suka sayar, ma'ana sun samu ƙarin kuɗi.
To sai kaga sun sauƙaƙa wa 'yan ƙasa wannan tallafin dai da gwamnatin Najeriya ta ce ita ta kasa, tare sayan da za ta yi da masu cinye tallafin mai baya zuwa ga talaka. To wasu ƙasashen su sun san yadda za su yi da masu cinye tallafi, ba su isa su cinye Dole dole in suka ba da tallafin nan Dole zai je ga al'umma.
ba tare da yana zirarewa. zai je ga al'umma.
Saboda haka zaka ga a wasu ƙasashen ba su ma san ana wannan yaƙin ba, saboda man ya tashi kuma ƙasarsu sun sai da mai da tsada, don haka sun amfani da kuɗin sun yi tallafi, don haka talaka bai ma sani ba.
Wato dokta, a nan Najeriya da tallafin zai dawo a yi sarrafa shi ta hanyar da ya dace, da za a kuɓuta daga wannan
saboda ana samun kuɗi, saboda gwamnati tana samun kuɗi. Sai dai kuma har wa yau wata matsala ta Najeriya, da yawa daga cikin man fetur ɗin an yi jingarsa na Najeriya An ci bashi, an riga an ciyo bashi, ana biyan su da kuɗin mai.
ga wasu ƙasashe.
Don haka wannan ƙarin da yake faruwa a dalilin yaƙin, mu ba mu samu wannan ribar ba ta wannan ɓangaren. Sannan ga abin da Amerika ta yi mana, da ta san za ta taɓo Iran, mai zame mata matsala, sai da ta fara kama Venezuela, ta kama Najeriya, ta yadda duk wani karanci da ta gamu da shi a Gabas ta Tsakiya za ta tatsa daga Najeriya da Venezuela, ba tare da wani ma ya ji.
Shi ne hikimar yin hakan.
Shi ne hikimar da sai da ta fara yin wannan. Aka je Venezuela aka kame shugaban ƙasar, ga canja gwamnatin. Najeriya aka jefo bom, shugabannin suka ruga a guje, suka je suka yi godiya, aka ce, "To ku je, muna son za mu turo jami'an tsaro su karɓa aikin."
Shikenan.
Suka ce to, suka daɗa yin godiya, suka dawo, aka turo su suka karɓa. Yanzu sai ba mu san meye gwamnatinmu take yi da kanta ba, me ake sa ta ta yi.
To Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
A dokta, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun ɗebo bayanai da dama, kuma lokacin da aka ɗeba wa shirin naga lokacin ya cin mana ba mu.